Idan ka nemi ruwa, musamman ma ka sa irin roba, babban roban nan ko galan, ka kusantar da wannan zuwa bakinka, ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Duk lokacin da kake karantawa, iskar ta zama tana shiga, kuma duk aya ɗaya ko aya biyu sai ka yi tuf tuf ka tofa. Ka karanta suratul Fatiha kafa bakwai, ba ƙayyadewa ba ne, in ka so kafa uku ko tara, ba dole ba ne sai bakwai, amma aƙalla dai a ce ka yi bakwai suratul Fatiha. Ayatul Kursi ka tofa so bakwai. Qul ya ayyuhal kafiruna so bakwai. Qul huwallahu so bakwai. Qul a'udhu birabbil falaq so bakwai. Qul a'udhu birabbin nas so bakwai. Farkon Bakara alif lam mim zuwa humul muflihun aya ta 5 so bakwai. Kaga abubuwa bakwai zaka ringa tofa wannan ruwan so bakwai. Idan ka tofa sai ka ɗan sha ruwan, ragowar sai ka yi wanka da shi. Idan ka yi da safe, ka yi da azahar, ka yi da daddare. Wallahi kana wannan abin, idan akwai sihiri a jikinka ko baki da ido, wallahi za ka ji alama. Ko ya sa baccinka ya nauyi, ko ya hana ka bacci, ko ka ji ciwon jiki, amma ana ‘yan kwanaki kaɗan za ka ji sarai kaman baka taɓa rashin lafiya ba. Wannan babban magani ne wanda Sheikh Muhammad Jibrin ya faɗa cikin littafinsa, kuma abu ne wanda yake mujarrab, bai saba wa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Bakwai uku da aka faɗa ba dan ƙayyadewa ba ne, kawai dai dan encouragement ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu da kariyarsa. Wayanda suke rashin lafiya Allah ya ba su lafiya, wayanda aka yi musu sihiri Allah ya ba su cikakken lafiya, wanda suke fama da baki da ido da hasada Allah ya ba su lafiya. Mu ko masu yi wa mutane bayani, Allah ya kare mu da kariyarsa daga sharrin mahasada da makiya. Allah ya datar da mu, kai kuma Allah ya baka lafiya akan wannan hali da kake ciki.